ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وأحسن الهدي هدي محمد، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Bayan haka ‘yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Muna ƙara gode ma Allah tabaraka wa ta'ala da ya kama wannan ainihin sahiya mai albarka, sahiyar Juma'a, wacce take daidai da wato 7 ga watan Ramadan Mubarak na hijirar manzo sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, 7 ko 17, 16 kai, 16 ga watan Ramadan Mubarak na hijirar manzo sallallahu alaihi wa alihi wa sallam 1444, wanda yake daidai da 7 ga watan huɗu na miladiya 2022 da 23. Ci gaba da tafsirin Alƙur'ani mai girma kamar yadda aka riga aka sani daga nan Masjidul Muhajirina wal Ansar radiyallahu anhum ajma'in, wanda yake ainihin a Zone 7, Gwamnati Layout, Dutsen Alhaji, Bwari Area Council, FCT Abuja, Nigeria. Muna cikin Suratu An-Nisa, ainihin muna aya ta wato 33 zuwa aya ta 35. Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa wa likullin ja'alna mawaliya.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولكل جعلنا موالي مما ترك الوالدان والأقربون والذين عقدت أيمانكم فآتوهم نصيبهم إن الله كان على كل شيء شهيدا. الرجال قوامون على النساء بما فضل الله بعضهم على بعض وبما أنفقوا من أموالهم. فالصالحات قانتات حافظات للغيب بما حفظ الله، واللاتي تخافون نشوزهن فعظوهن واهجروهن في المضاجع واضربوهن، فإن أطعنكم فلا تبغوا عليهن سبيلا، الله كان عليا كبيرا. وإن خفتم شقاق بينهما فابعثوا حكما من أهله وحكما من أهلها إن يريدا إصلاحا يوفق الله بينهما إن الله كان عليما خبيرا.
To Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa walikullin ja'alna mawaliya mimma tarakal walidani wal aqrabun. Wato dukkan kowa da kowa Allah ya bashi wanda zai ainihin kula da sha'anin wanda yake jibin takarsa daga abin da ainihin iyaye guda biyu suka bari da kuma 'yan uwa. Wallazina aqadat aymanukum, wa'anda ainihin rantsuwarku ta ƙulla, wato ta ƙulla mu'amala tsakaninsu da ku, to ku ba su fa'atuhum nasibuhum, ku ba su ainihin rabonsu. Inna Allaha kana ala kulli shay'in shahida. Allah ya kasance yana sane, yana halarci bisa ga dukkan komai. To dama aya da muke tattaunawa a kanta ita ce wannan aya ta ar-rijalu qawwamuna 'alan nisa'i. Allah tabaraka ta'ala yake cewa ar-rijalu qawwamuna 'alan nisa'i bima faddala Allahu ba'dahum 'ala ba'd. Maza su ne suke jagorantar mata saboda abinda Allah ya fifita ɓangaren su da ɓangaren su. Wato Allah ya fifita ɓangaren maza da akan ɓangaren mata. Wa bima anfaqu min amwalihim, da kuma abinda suka ciyar su maza na dukiyoyinsu ga mata. Fasalihatu, mata na gari su ne qanitatun, masu da'a da ƙaƙƙar da kai, hafizatun, masu kiyayewa lilgaibi a lokacin da ainihin miji baya nan. Bima hafizallahu, da abin da Allah ya yi umarni a tsare, ko kuma da abin da wato ya tsare Allah, ma'ana da abin da ya kiyaye Allah. Idan an kanta da kira'ar Ibn Abu Ja'far bima hafizallaha. Wallati takhafuna nushuzahunna, matan da kuke tsoron wato hamɓarewarsu da saɓaninsu, fa'izuhunna, to ku masu wa'azi, wahjuruhunna, ku ƙaurace masu, fil madaji'i, a wajen kwanciya, wadribuhunna, kuma ku doke su idan ba su bi ba. Fa in ata'anakum fala tabghu alaihinna sabila, idan suka yi muku da'a to kada ku nemi wani hanya a gare su na cutarwa. Inna Allaha kana aliyan kabira, Allah ya kasance maɗaukaki ne kuma mai girma. Wa in khiftum shiqaqa bainihima, idan kun ji tsoron saɓani a tsakanin miji da mata, to fa ba'athu hakaman min ahlihi wa hakaman min ahliha. Ku tura alkali wanda zai zama alkali daga ɓangaren iyalan miji, wa hakaman min ahliha, da kuma wanda zai zama alkali daga cikin iyalan ita mata. Wato a naɗa wani kwamiti da shugaban kwamiti shine hakama, kamar shine alkali ɓangaren maza, da kwamiti a ɓangaren mata da shugaban kwamitin. To shi wani shugaban kwamitin kamar shine ainihin alkali. In yurida islahan, idan ita matar da mijin suna son gyara ne, ko kuma su hakamani din suna son gyara ne, yi wa fiƙillahu bainahuma, Allah zai ainihin daidaita su. Inna Allah kana aliyan aliman khabira, Allah ya kasance masani ne kuma ainihin masani kuma ƙwararre akan abubuwan da bayi suke gudana a kansa na zamantakewa. Ayar farko inda Allah ya ce wa likullin ja'alna mawali mimma tarakal walidani wal aqrabuna, Wallazina aqadat aymanukum fa'atuhum nasibahum inna Allaha kana ala kulli shay'in shahida. Mun riga mun gama bayanin ta, mun fara bayani wato darasi na farko a cikin kalmar ar-rijalu qawwamuna 'ala nisa'i, wanda akan haka muke. La'alla karatu zai bayu zuwa ga bima faddala Allahu ba'dahum ala ba'd. Amma dai yanzu muna kan wannan gaba ne. Mata, wato maza su ne shugabanni ga mata. Wannan aya aya ce da take da buƙatuwa ƙwarai da gaske ga al'umman mata musulmai na wannan zamani su fahimce ta fahimta wato ta natsuwa, kuma ta neman karɓa ko kuma ta rungumata a matsayin aya ƙur'ani wadda Allah subhanahu ta'ala ya saukar ya keɓance su mata da ambato da ita. Akwai ayoyi kamar neman ishara a jiya, waɗanda su innan ayoyi Yahudawa da sauran maƙiya addini na duniya kamar sun haɗa baki a wajen lalata ma'anarsu ga al'ummar musulmi, kuma har ana ganin cewa in al'amari ya kai inda ya kai, rashin haɗin kan al'ummar musulmi ya kai wani manzili, da kuma raunin imani ya kai wani manzili ga al'ummar musulmi, to ana ganin ma yiwuwar wasu kafirai su gwada cire wa'annan ayoyin a cikin Alƙur'ani. In ba ku manta ba ma, ana ta ainihin raɗe-raɗe akan hakan, ana ta raɗe-raɗe akan hakan cewa ana ganin kamar wato ana son a ciccire wasu ayoyi a cikin Alƙur'ani waɗanda ba su daidai da ra'ayin kafiran yamma ba, kafiran yammacin duniya da kafiran gabacin duniya ba. To irin wannan ayoyin suna ciki. Arrijalu qawwamuna 'ala nisa'i. Daga cikin ayoyin da ake ganin wato ba a son ai aiki da su, su ne ayoyin ita wannan ayar na daga ciki, arrijalu qawwamuna 'ala nisa'i. Sai ku haddace. Ta biyu ita ce aya da take gaba, ita aya rabon gado kenan, da zakari misal hadhil unsayaini, da duk abin da ya shahi bambanci tsakanin mace da namiji, ko da ɓangaren uwa ne da uba, ko kuma gado tsakanin mata da miji, kun san duk akwai bambanci. To kaga wannan na daga cikin ayoyin da suka tsone ma ainihin makiya addini ido. Daga nan sai kuma aya wata shahi wato ainihin haddi, idan mutum ya kashe wani a kashe shi. Wannan duk da ƙasashen wato kafirai suna aiwatar da haddin kisa, amma dai sun ƙi jinin a kashe da sunan ƙur'ani ne yasa a kashe. In wani ya kashe, a kashe shi da sunan haddi ne na addini. Sun ƙi jinin haka duk da wasu na yi, amma dai wannan aya na daga cikin abin da ba sa so. Sannan sai kuma ayar jihadi, ayoyin jihadi, aljihadul islami. Ayoyin jihadi na musulunci su ma na daga cikin ayoyin da ainihin arnan duniya suka tsana. Yau ana karanta ayar jihadi da hadisan jihadi na musulunci, aka karanta su yadda suke, to shi wannan wanda ya musu fassara da tafsiri mai kyau, kuma ya yi umarni, tun da duk karatun da aka yi ana son aikata, ya yi umarnin da al'umma su zama a cikin shiri a duk lokacin jihadi ya tashi su ba da rayuwa su yi jihadi, nan take sunansa ɗan ta'adda, nan take. To kuma wannan matsaloli suna ta bunƙasa, sun fara rairahuwa a cikin al'ummar musulmi. Daga ciki akwai ayar ko kuma dokar jehe mazinaci, wadda ba aya ba ce a yanzu, sai dai bulala ce 100 a aya. Dokar jehe mazinaci aya ce, amma an shahe ta. Wato wanda yake muhsini kenan, matar ta yi aure ko kuma namijin da ya taɓa yin aure aka kama shi da laifin zina, kashe shi ake yi, a jefe ta duwatsu. To duk wato hukuncin rajamu kenan. To wa'annan dokoki su da ire-irensu Lallai idan al'ummar musulmi suka yi wasa, to sai an saka ma al'ummar musulmi shakka a cikinsu. Daga ciki akwai magana aure, mutum ya aure mata biyu, mata uku, mata huɗu. Shi ma daga cikin waɗannan ayoyi waɗanda kafuran duniya suka wa taron dangi sai an daina karanta su ma gaba ɗaya. Kai in ma sun samu nema a rubuta ƙur'ani sabo a cire waɗannan ayoyin. Kuma akwai alƙawalla da ainihin kafirai suka yi, kuma kafirai suna ta kira akan wannan, ba kuma barin kira za su yi akan cewa lalle sai an cire irin wa'annan ayoyi a cikin Alƙur'ani ba. Saboda muddin ayoyi na cikin Alƙur'ani, maza da mata 'ya'yan musulmai suna haddace su, to lalle aƙidar ba za ta fasa zama a cikin zukatansu ba. To amma idan aka cire shi kenan an huta, sai sauran alƙur'anai gaba ɗaya a yi bikin ƙona su cewa yanzu ga tsarkakakkun ƙur'anai waɗanda za su yi daidai da zaman lahiyar duniya, wanda babu tsokana, babu ƙyama. Kuma sannan ayoyin suka daidaita tsakanin maza da mata waɗanda suke su za a bari a matsayin ayoyi mutashabihat, amma waɗannan ayoyi muka kamata duka za a cire su. To shi yasa a lokacin da duk musulmi ya kawo nan irin wannan ayoyi a yanzu, to bala'i ya kai bala'i har ya kai yanzu mata 'yan boko, su dai kan mata 'yan boko, to su kan su shiga uku, da 'ya'yan sarakuna da 'ya'yan manyan masu kuɗi ko da ba 'yan boko ba ne, to sun shiga uku, domin imaninsu da addininsu yana rawa game da tabbatar da duk abin da ya tabbata a cikin Ƙur'ani sunan manzon Allah, musamman akan abin da shahi wannan aya da muke da ke gaban mu a yanzu, ar-rijalu qawwamuna 'ala nisa. Idan haka 'yan uwa mata, ku saurari wannan magana da kyau kuma ku yi imani da ita, kamar yadda Allah tabaraka ta'ala ya halitto ki a mace, a matsayin mace, baki isa ki zama namiji ba, to haka kuma Allah subhanahu ta'ala ya fifita namiji a kanki. Kuma fifita namiji a kanki ƙa'ida ce ta kawai shugaba da wanda ake shugabanci, ba wai zubar da mutuncin ki ba ne, a'a, kare ma mutuncin ki ne da darajar ki. Ke ma kanki ke sani, yau idan an waye gari kina zaman bajawara ko kina zaman budurwa, ba ki da kima a ce ga kinan kina da miji, kuma duk yadda mijin nan yake, duk yadda mijin nan yake a ce ga mijin tana, to za ka ga ke kima, ke daraja. Amma da zarar aka ce ba ki da miji, magana ta ƙare, ke zama urdatun, ke zama target ga kowa. Wani wanda bai cancanta ya zo ya ce yana son ki ba sai ya zo ya ce yana son ki. Amma da ke zan kina da miji, ko da wato ainihin kowane iri ne kawai, ba ma sai na kawo sifa ba, to kaga shugabanci ne, ba wani abu ne, fifita ne shugabanci. Kuma ke karan kanki ke san kina buƙatar shugabanci, domin kina son ƴaƴanki su zama lalle suna ainihin ƙasa da ke, kina jagorancin su. Idan aka hara auro ki, ke ce ainihin uwar gida. Idan aka auro amarya, za ki so ke ce uwar gida, ba za ki so a ce amarya ita ce uwar gida ba. Saboda mi? Saboda muhimmancin shugabanci. Domin Allah subhanahu ta'ala ya riga ya halicci bayansa da tsari na shugabanci, ko sun ki ko sun so, sai sun so shugabanci dole. Don haka yan uwa, gaskiya wannan aya daga cikin ayoyi na daga cikin ayoyi da take barazana ga al'ummar musulmi ga yanzu, da ana iya hana su aiki da ita, kuma mutum na al'ummar musulmi suna iya kafarta a kanta, shine ar-rijalu qawwamuna 'ala nisa'i. Akwai wata ka'ida ta musawa, wato a taswiya bainar rijali wan nisa, daidaitawa tsakanin maza da mata. Kamar yadda muke ɗin nan a yanzu, sai a ce tsakanin mu maza da mata 100% ba bambanci, 100% ba bambanci. Wannan abin da Bature ya gina mutane a kai kenan a matsayin aƙida, amma shi karan kansa ƙarya yake, ƙarya yake, bai aiwatar da wannan. Sai a fara daga tsakanin mata da miji, darajar su ɗaya ne, ba magana shugaba, babu shugabanci a tsakani. Tsakanin mace da miji a wajen karatu, a wajen makaranta, ba bambanci. Yadda za a ba namiji maki, haka za a ba mace maki. Idan an yi jarabawa, yadda za a ba namiji na ɗaya, haka za a ba mace na ɗaya. Idan aka zo a wajen ɗaukar aikin gwamnati, Yadda za a ɗaukan ma'aikaci level 1 ko level 02 ko level kaza, haka za a ɗauki mace a wannan level ɗin. Albashinsu shine albashinsu. In za a bashi gida, haka za a bata gida. Idan ya tashi tahiya, ko da izininta ko babu izininta, za a yi tafiya. Kamar yadda ita ma idan ta tashi tafiya, ko da izininsa ko babu izininsa, za ta tafiya. Idan ainihin an yi aure, in ya ga dama ya sake ta, ya sake ta. Ita ma idan ta ga dama ta sake shi, ta sake shi. Saboda haka musawa ce, wanda wani ɓangaren daidaitawa ɗin addinin Musulunci ya daidaita mata da maza a wasu ɓangarora, a wasu ɓangarora kuma ya fifita maza akan mata. Ɓangarora abin da ya shahi a yi sallah a samu lada, a zo a yi karatu, idan ke haddace kamar yadda namiji ya haddace, duk daidai ne. Duk irin waɗannan abubuwa Allah riga ya daidaita. Ɓangaren ilimi, ɓangaren ba da haƙoƙa, duka daidai ne tsakanin maza da mata. Amma akwai wasu dokoki da Allah ya keɓance ma maza banda mata, ya fifita maza a kansu, ya dakatar da mata a kai, cewa mata su zama masu biyayya akan wannan dokokin a wajen maza, domin saiti, domin tsari ya tabbata. Idan aka ce kowa daidai girmansa yake da kowa, ƙarya ne. Yanzu su da suke faɗa cewa ainihin mata da maza daidai suke, ku gaya mani mace nawa ce ta zama shugaban ƙasar Amerika? Ko a wayanku mace nawa ce shugaban ƙasar Amerika? Shugaban ƙasa ta Amerika mace nawa ce aka taɓa yi? Ga Isra'ila nan ne, su ne Yahudawa na ƙarshe, ƙasa da suka zo suka ƙwata, da yake suna fagen yaƙi ne. Mace nawa ce ta taɓa zama shugaban ƙasar Isra'ila? Wato abubuwa ne na ƙarya, wato ku ake so a zuga ku zo ku bar addinin ku, a koma daga baya kuma a yi muku dariya. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya riga ya faɗa, za mu karanta wannan hadisai nan gaba insha Allahu a ɗaya bayan ɗaya. Yanzu abin da ya rage gare mu shine darasinmu na yau shine menene fassarar manya-manyan malaman tafsiri game da abin da shahi ar-rijalu qawwamuna 'ala nisa'i, aya ta ainihin wato 34 a cikin suratul Nisa'i. Ar-rijalu qawwamuna 'ala nisa'i. Malamai da yawa sun yi maganganu akan wannan aya. Daga ciki akwai babban malami al-Imamu Ibn al-Jawzi, wato ainihin jikan sai na Abubakar radiyallahu anhu wa ardahu. Ibn al-Jawzi na da littafi wanda ake kira Zadul Masiri. So littafin nashi kenan, Zadul Masiri. Littafi ne mai kima, malamanmu sun shajja'a mu akan mu karanta shi, domin mutum ne Ahlus sunna wanda ya iya tafsiri. Abinda malamin yake cewa, qauluhu ta'ala, zancen Allah maɗaukakin sarki, ar-rijalu qawwamuna 'ala nisa'i, maza su ne qawwamuna, waɗanda suke tsaye a wajen jagoranci, 'ala nisa'i, a wajen mata. Maza su ne jagororin mata. Ya ce sababu nuzuliha, sababin saukar wannan ayat, anna rajulan, wani mutum, laɗamna zaujatahu, ya mari matarsa, laɗamatan, mari ɗaya, fasta'addat alaihi Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, ta kawo shi ga manzon Allah ƙara dan ɗai a yi mashi hukunci. Manzon Allah ya yi niyya a yi mashi hukunci cewa ta rama. Nan take sai Allah ya saukar da wannan aya, ya ce a'a, idan namiji ya mari matarsa ko ya bugi matarsa, to babu ramuwa, babu kisasi, ba kamar wani ya mari wani ba ko wata ta mari wata ba, babu kisasi. Sai Allah ce ar-rijalu qawwamuna 'ala nisa'i. Kaga ai marin mace haramun ne. Ko bugun da aka zo aka ce za a yi, ya halatta mutum ya bugi matarsa, to ai banda mari a ciki. Annabi kai tsaye hana mari. Annabi ya ce kada ku doki huska. Duk za mu karanta wannan hadisan insha Allah ta'ala a hankali a hankali. Haramun ne a mari mace, amma duk da dai an aikata haramun, to sai dai kuma ba zai yiwu ba a ce a rama, saboda wannan aya da ainihin ta sauka.
Rawahu Abu Salih an Ibn Abbas. Wa zakar al-mufassiruna, malai ba tafsiri sun ambata annahu Sa'ad ibn Rabi' al-Ansari, Sa'ad ibn Rabi' ne al-Ansari. Qala Ibn Abbas, ya ce qawwamuna ay musallatuna, su ne suke da ƙarfi ala ta'dibin nisa'i, akan ladabtar da mata, fil haqqi, amma a cikin haƙƙi, a cikin gaskiya. Sannan warawa Hushamun, wato Ibnu Muhammad, an abihi fi qawlihi ar-rijalu qawwamuna 'ala nisa'i, ya ce qala idza kanu rijalan, amma idan suna ainihin mazaje din, wato idan suna mazaje. Wato a nan shi wannan yayi fasara cewa shi karan kansa jagorancin to ya zama shi namiji din namiji ne, sharuɗan da aka ambato baya ya cika su, ɓangaren abin da sai ciyarwa, tarbiyyantarwa, suturtarwa da sauran abubuwan da suka rataya ga wuyan namiji dangane da abin da shahi iyalinsa. Wannan magana dai magana ce ta malamai. Idan aka ce malamai sun yi magana, to akan bibiyi maganganun a duba a ga wace ta daidai da nassi, wace ta daidai da nassi. Muddin dai akwai aure, muddin akwai aure, to kuma lalle akwai wannan haƙƙi na biyayya da haƙƙi na jagoranci, ko da baya ciyar da ke, bai shayar da ke, sai dai idan ke ji ba ki iyawa, to ki nemi a raba aure. Amma dai muddin akwai aure, to lalle miji na nan a matsayinsa namiji wanda darajarsa ta fifici darajar kowa a gare ki. Haka al-Imam Ibn Jawzi ya kawo bayanin bima faddalallahu ba'dahum ala ba'dhin, ya'ani ar-rijalu ala nisa'i, wato maza suna sama da mata. Wa faddala ar-rajulu ala al-mar'ati, Allah ya fifita mutum namiji akan mace bi ziyaratul aqali, ta hanyar ƙarin hankali. Wato mata a wajen kwakwalwarsu da tadabburinsu da lura da la'akari, ala wajhil galibiya, akan ɓangare na mafi yawa, ne ainihin namiji ya hi mace hankali bisa ga galibiya, wanda ita ce galibiya. Ba ana nuhin kowace mace, kowane namiji ya hi kowace mace hankali ba, ba haka ba ne ba, a'a. Kuma sa'an nan wato ba ana nuhin hankali har da ba mace ta zana idan ta fara hada za ta haddace abu, wani namiji ya kasa haddacewa. Za a ga wata mace ta haddace Alkur'ani, makaranta guda suke da ainihin namiji ko ma aji ɗaya, amma ta riga shi haddace Ƙur'ani, shi bai haddace ba. Ko an zo makaranta irin ta boko ta yi na ɗaya, shi ko yana can na 100 ko wani abu makamancin wannan, irin makarantunmu na Najeriya a yanzu, wanda ɗalibi kusan 100 yake zama a cikin aji ɗaya, yana can ƙasa. To ba shi ba ne yake nuna cewa ta yi shi hankali ba, a'a. Wato akwai hankali na tadabburi, tadabburin lamurra, ba hadda ba ce, ba gane karatu ba ne. Akwai tadabburi na lamurra, a zauna a yi tunanin al'amari kuma a ga cewa wannan al'amarin ɗin hakan ɗin shi ya dace. To idan aka kasa mata 10, aka ajiye maza 10, to za ka ga cewa in Allah ya yarda maza ɗin nan za ka ga kashi 7 sun rinjayi mata a wajen hankali. Ƙila a cikin mata ɗin nan 10 za a samu mace uku wacce ta rinjayi wasu mazaje hankali. To haka lamarin yake, bi ma'ana tadabburi da yadda za a iya yin jagoranci, da yadda za a iya daurewa a aikata abin da ko babu daɗi idan zai jawo maslaha. To wannan na daga abin da yasa Allah ya fifita mata maza akan mata. Ga misali, malamai sun ce mace a wajen hukunci da ainihin dokoki da jagoranci na ƙoli, irin alkalanci, irin shugabancin ƙasa ko gwamna, bata dace ba a wannan wuri, saboda arrijalu qawwamun 'ala nisa'i. Me ke da akwai? Allah ya sanya mace tausayi a zuciyarta fiye da namiji, yayin da namiji yana da ƙarancin tausayi. Ba wai an ce bai da tausayi ba, a'a, Amma yana da rashin juriya. Akwai rashin juriya ga mace da yawa. Akwai rashin juriya ga mace da yawa. Da kuke ganin ko da a wajen karatun boko, idan kuka tara mata likitoci 100, to a cikin likitoci mata 100, to sai ki duba ki gani wadda za ta yi operation, wadda ita aiki ne ta tsaga ciki ta fitar da ɗa ko ta yanka mutum ta ainihin fitar da wani ciwo, za a ga mafi ƙaranci su ne mata a cikin ɓangaren operation. Amma maza ko a jikinsu kawai zai ja ɗamara kawai ya farke mutum abun shi. To abin da yasa wato rashin, bi ma'ana ba sai zan fassara shi ba, rashin tausayi ko rashin ya zan fassara shi ne. Mace ce wannan likita, wannan likita, wannan likita ce ta mace, amma sai ga likitocin masu operation, masu yanka ciki sun yi karanci ɓangaren mata, sun fi yawa ɓangaren maza. Saboda juriya ta namiji daban take da juriya irin ta mace. Tausayi da lallabawa da hanan da adifa yana a wajen ainihin a mace. Yanzu idan kuka lura tsakanin maza da mata, za a ga namiji da mace sun haihi ɗa, amma ɗa ya bijire. Uban na iya korar ɗan daga gida har abada, amma uwar yana da wahala a ce uwa ta kori ɗanta daga gida har abada saboda karkacewa da ya yi. Kun gane maganan? Kuma ya halatta uba, ya halatta da uwa ɗa su kori ɗa, ya halatta. Domin idan zai ɓata gidan, ya ɓata unguwa, wajibi ne a kore shi. Me yasa za a iya kore shi? Saboda a yanzu an samu kai hukumomi idan ka zo ka ce a kama, za a kama kuma a sako shi, ko kuma a kama a je a kai shi a koya mashi mugayen halayen da suka wuce wanda yake ciki, sannan a sako muku shi ya zo ya addabe ku. Amma idan kore shi kuka yi, kila ya sake gari, kila Allah ya taimake shi ya yi irin tuba ta mutumin da ya kashe 100, mutum 100, ya canza gari, wannan albarkar korar da aka yi mashi da ƙiyaye da aka nuna mashi ya zama sanadiyar shiryarsa. Ala ayi halin da ana iya korar ɗa gaskiya, a yi bara'a da shi saboda rashin mutunci nashi da ainihin lalacewa da ya yi. To amma da wahala ko isko mace ta kori ɗanta. Da haka idan aka zo a wajen yanke hukuncin kisa, to yana da wahala ka isko mace ta yi sauri ta yanke hukuncin kisa ga wanda ya cancanta a yanke mashi hukuncin kisa. Kai akwai dai misalai da yawa wanda yake nuna mace Allah ya halice ta da ainihin wato tsananin soyayya da tausayi da rausasa al'amurra, wanda namiji bai da wannan. Ko da yake ba za a ce na maza ba su da shi gaba ɗaya ba, amma dai yana da ƙarancin wannan. Don haka shaja'a da jaruntar da namiji yake da ita ya zama ya cancanci ya zama jagora. Rarrausa da ainihin tausayi da sauran abubuwan da mace take da su ya zama bai cancanci zama jagora ba. Tare da ana iya samun mace da ƙarfin halinta ya hina namiji, amma dai za a kalli a galabiya. Me a galabiya? Me mafi rinjaye? Mafi rinjaye shine matsayin namiji a wajen jagoranci a'ala wa afwak bisa ga ainihin matsayin mace. A wannan dai abinda malamai suke cewa kenan, wallahu ta'ala a'alam. Al-imam Ibn Kathir shi ma ya tattauna akan wannan guri, yake cewa ya ƙulu ta'ala ar-rijalu qawwamuna 'ala nisa'i. Ibn Kathir yake cewa ai ar-rajulu qayyimun 'ala al-mar'a, namiji shine jagora, shine ainihin madadi, shine guardians akan mace. Ai huwa ra'isuha wa kabiruha wal hakimu alaiha wa mu'addibuha idza awwajat. Ma'ana namiji shine yake tsaye a wajen mace, kuma shine shugabanta, kuma shine babbanta, kuma shine alkalinta idan ta, kuma shine mai ladabtar da ita idan ainihin ta karkace. Wannan abin da malaman musulunci suka basara wannan wuri kenan.
Yace bima faddalallahu ba'dahum ala ba'd, saboda abin da Allah ya fifita mata ai maza akan mata. Yace li'annar rajula afdalu minan nisa'i, domin namiji ya ɗara mata, war rajulu khairun min al mar'a, namiji ya fi alheri bisa ga mace akan abin da shahi jagoranci. ولهذا كانت النبوة مختصة بالرجال, dan haka aka keɓance annabta ga ainihin mazaje banda mata. Wa kadhalika al-mulkul a'zamu, haka ainihin mulki mafi girma aka keɓance shi ga ainihin mazaje. Liqaulihi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, saboda faɗar manzon Allah, lan yufliha qaumun wallau amrahum imra'atan. Lan yufliha qaumun, mutane ba za su taɓa cin nasara ba a ɓangaren jagorancin su, wallau amrahum, da suka jagorantar da al'amarinsu ga imra'atan mace. Bukhari ya rawaito hadisin daga hadisin Abdurrahman ibn Abi Bakarata daga babansa. Wa kazalika mansibul qada'i, haka matsayi na alkalanci, wa gairu zalika, da wani wannan. Idan muka lura, al-Imamu Ibn Kasir ya kawo wannan hadisi ingantacce daga cikin Sahihul Bukhari a cewa Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam dangane da jagorancin mace ya ce mutane ba za su taɓa cin nasara ba idan suka jagorantar da mace akan al'amarinsu. Idan aka naɗa mace sarki ba su taɓa cin nasara. Idan aka naɗa mace gwamna ba za su ci nasara ba. Idan aka naɗa mace shugaban ƙasa ba za su ci nasara ba. Idan aka naɗa mace alkali ba za su taɓa cin nasara ba. Saboda mi? Saboda manzon Allah ya riga ya faɗa. Kuma mu dole ne mu yi imani da manzon Allah, mu kuma imani da maganganunsa gaba ɗaya. Malamai sun tattauna akan wannan matsala har an kai ga akwai ijma'i cewa lalle bai halatta a naɗa mace babban jagoranci. Aka ce sai dai jagoranci ƙanana ƙananan jagoranci, kamar irin jagorancin gidanta, kamar irin jagoranci wata ƙungiya ta mata, kamar irin principal misali. Duk da principal akwai ainihin maza a ciki, abin da ya shahi mata dai da kuma gidajensa da wasu ƙanana ƙananan jagoranci, ana iya samun irin wannan. Amma dai jagoranci babba, shugaban ƙasa, gwamna, alkalanci, wanda alkalancin nan shine zai bayu a yanke mutum hukunci a je a ɗaure shi, ko a yanke mutum hukunci a je a kashe shi. To wannan jagorancin duk waɗanda suke sa mace shi, to Annabi ya tabbatar musu da ba za ta cin nasara ba. Lan yufliha qaumun wallau amrahum imra'atan. Mutane ko waɗanda mutane ne ba za ta taɓa cin nasara ba da suka jagorantar da mace akan kansu. Kuma za ku iya ganin mutanen Turawa da suke cewa a daidaita mata akan komi, su ma ba sa ɗabbaka wannan ƙa'idar. Shi ne tambayi ku na ce shugaban ƙasar Amerika mutum nawa aka yi mace? Za ku sha mamaki, ruba banza ce suke yi, ba zai yiwu ba. Akwai abubuwan yau da idan aka ce mace za ta sa hannu a yi, to babu shakka ran nan ba za ta taɓa yin bacci ba a rayuwarta. Kuma tana iya yin ritaya, tana iya yin ritaya saboda tausayi da za ta gani. Yanzu misali sai ga mutane 100, ga mutane 100 sun zo sun haɗa kai sun kashe wani jariri. Mutane 100 har da sarakuna a ciki, har da malamai a ciki, sun haɗa kai sun kashe wani jariri. Shaidu ya tabbata. To ƙa'idar dokar musulunci fa, in alkali zai rubuta wa'annan mutanen 100 gaba ɗaya duk a kashe su, saboda sai mai sun kashe jariri guda, jariri guda. To yanzu mace alkali ko gwamna ko ainihin shugaban ƙasa ta mace ta rubuta a kashe mutum 100 a kan ya sun kashe jariri guda. Anya ko yanzu a cikin hukuma ta akwai za ta iya? Ba zan ce akwai wanda ba wanda za ta iya ba, domin ana samun nadir, ana samun wasu su fita daga cikin ɗabi'a su ta mata su koma irin halayen maza. Jaruntata ta tashi daga ta mace Ta kuma ta namiji. Amma yanzu a cikin ku yanzu akwai wadda idan aka kawo mata ga mutane 100 sun kashe, an kama su da laihi, sun kashe jariri ɗaya, ki ba da umarni duk a kashe su. Cikin kunan da Allah akwai za ta iya? Tambaya ce nake yi. Ba za ku iya ba? Tambaya ce nake in akwai za ta iya ta ce eh za ta iya. Akwai tambayoyin zan mata. Eh? Ba za ku iya ba gaba ɗaya? Za ka ta ce Allahu akbar, to wanga jariri ai ya riga ya rasu, ya riga ya rasu, ai ya tafi kawai a ban Allah. Shi a'a, sai an kashe wa'annan mutanen 100. Wannan ya daga hannu, hajiya don Allah ya taimake ni, wallahi kadara ce ta Allah, kaza kaza. Ce a'a, sai an kashe su, sai an kashe su. To wallahi namiji ne zai ke kashe kaza, sai an kashe waɗannan mutanen 100. Amma mutumin 100 su fara ihu suna boda, don Allah rai ke daɗe kada ke kashe mu, yaron nan kaza kaza kaza. Kuma ya tabbata sun haɗa kai a wajen kashe wannan jaririn, wallahi sai an kashe su, sai an kashe su gaba ɗaya. Sai dai idan waliyan jaririn sun ce sun yafe, amma muddin suka ce lalle a kashe su, to wa'annan mutane 100 haka za a jera su, a ta kwata da su, a ta yankan su ɗaya bayan ɗaya har sai an gama yanke su. Don Allah cikin ku akwai za ta iya wannan alkalancin da sa hannu a kashe mutum 100 saboda sun kashe jariri guda? To amma kaga namiji zai iya, namiji zai iya, saboda dokar Allah ce. Idan aka kashe waɗannan mutane 100 dan sun kashe jariri guda, to kuma mutane miliyan 100 ba za su yadda su sake taɓa wani mutum ba. Da haka Allah ce walakum fil qisasi hayatun ya ulul albabi. Ya ku mutane masu hankali, idan kuna tsaye da kisasi to akwai rayuwa. Idan aka kashe mutum guda dan ya kashe wani, akwai babban darasi na cewa lalle kisa na da hatsari. Idan aka kashe mutum ɗaya, mutum biyu dan ya kashe mutum ɗaya, akwai babban darasi. Mutum uku ya kashe mutum ɗaya, a kashe su, akwai babban darasi. Idan aka kashe mutum 10 da suka kashe mutum ɗaya, darasin ya hime, ya fi ƙarfi. Ballatana a kashe mutum 100 da suka kashe mutum ɗaya, darasin ya ƙarfafa sosai. Kowa zai shiga taitayensa, kowa zai shiga taitayensa. To an mace da wahala ta iya wannan. Al'imamu as-Sa'idi, babban malamin nan wanda ya rubuta littafi, wanda ya yi tafsiri cikin manyan malamanmu na Saudi Arabia, Allah subhanahu ta'ala ya gafata mashi, Tafsirul Karimin Rahman. Shi ma ya yi fassara akan wannan maganganu, bai saba sauran manyan malamai ba game da wannan ishu. Al-Imam Ibn Jauzi bayan ya yi wannan maganganu ya ci gaba tattaunawa akan wannan matsaloli. Yake cewa inda Allah subhanahu wa ta'ala ke cewa wa bima anfaqu min amwalihim, na daga dalilin daraja ta mata shine ainihin darajar maza akan mata, dukiyoyin da maza suke ciyarwa ga mata, ya'ani almaharu wan nafaqatu alaihinna, ya zama ainihin sadaki da kuma ainihin ciyarwa a kansu. Wa'inda maganganu kafin mu ci gaba da su, bari mu je a wajen hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi sallama mu karanta wani abu daga ciki na mahimmancin ainihin mata. Mu'amala tsakanin mace da miji akwai dokoki masu yawa. Ita dai mabiya ce, shi kuma namiji shugaba ne. Ga wata ƙa'ida manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama yake cewa, hadisin al-Imam al-Bukhari ya rawaito, yace hadathana Muhammad ibn Muqatil qala akhbarana Abdullah qala akhbarana Ma'mar an Hammam wato ibn Munabbih an Abi Hurairata an Nabiy sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, annabi yace la tasumul mar'atu wa ba'aluha shahidun illa bi izni. Wannan hadisi yana nuna mahimmancin namiji akan mace. Annabi ya ce la tasumul mar'atu, mace ba za ta yi azumin nafila ba, wa ba'aluha mijinta shahidun yana gari, illa bi iznihi, sai da izininsa. Idan dai aka ce mace darajar miji ya kai kar ta yi ibada ta azumi da girman lada azumi sai da izinin mijinta na nafila ba na farilla ba, Sai da izinin mijinta. To ya nuna lalle miji yana da ƙwarin daraja a wajen mace ba ƙarami ba. Amma idan mace ta tashi azumin nafila, ba ta neman izinin mahaifinta, ba ta neman izinin ainihin ‘ya'yanta, ba ta neman izinin yayyanta, ba ta neman izinin shugabanta ko ciyaman ko wani sarki, ba ta neman izinin sarakai, kawai za ta yi abinta ne. Amma mijinta, saboda haƙƙin da wato ya rataya a kanta nasa, ba a yadda ta ɗauki azumin nafila ba sai ta gaya mai gidanta, yau zan yi azumin nafila, ka yadda in yi, ka ba ni dama? Ya ce a'a. Shi ke na magana ta ƙare. Kada ki yi azumin, ya fi lada. Ko ku a'a yi, to shi kenan sai ki azuminki. Wannan na daga cikin girman da Allah subhanahu wata'ala ya umarci manzon Allah ya bayyanar wa mata na girman maza a gare su. Akwai wannan hadisin ma a ire-irensa da za mu sake karantawa. Ga wani hadisi a cikin Sahihul Bukhari. Annabi sallallahu alaihi wa alihi yake cewa, hadisin Abu Hurairah har yanzu, la yahillu lil mar'ati, bai halatta ga mace an ta suma, ta yi azumi, wa zawjuha shahidun, ainihin mijinta na gari bai yi tafiya ba, illa bi iznihi, sai da izininsa. Wala ta'zanu fi baitihi illa bi iznihi, ba za ta yi izini ba ta amsa sallama na wani ya shigo gidanta, gidan shi, sai da izininsa. Sai ki yi baƙo, ƙaninki ya shigo ko yayanki ya shigo, to ba za ki mashi izini ya shigo cikin gida ba sai da izinin mijinki. Idan ba haka, wato ya tsaya ƙofar gida, ya tsaya ƙofar gida, ki zai ku gaisa da shi saboda muharraminki ne. Ballantana wani tabbashinki ko kuma wani tabbashin mijinki ko wani abu makamancin wannan, ba a yin haka. Annabi ya ce wa ma an faqat min nafaqatin an gairi amrihi, amma idan ta ba da sadaka ba da umarninsa ba, fa innahu yu'adda ilaihi shadaruhu, za a ba shi rabin lada, ita rabin lada, shi rabin lada. Wannan hadisi shi ma abin da yake ƙara nunawa girman namiji akan mace. Gidan gida ne naku, ila idan Allah ya karɓi rayuwarsa ke za ki gaji gidan, amma duk da haka ba ke da dama ki ce ne ya shigo gida sai da izininsa. Ba ki da dama ki ɗauki azumi na nafila sai da izininsa. Kaga wannan daraja ta kai daraja. Dangane da abin da ya shahi mu'amala ta aure, har yanzu hadisin Abu Hurairah a cikin Sahihul Bukhari, annabi ya ce idza da ar-rajulu imra'atahu, idan namiji ya kira matarsa, ila firashi, zuwa ga shimfiɗarsa, fa abattaki an taji a tazo, la'anat hal mala'ikatu.